Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnatin Kano ta kara mafi ƙarancin fansho daga 5,000 zuwa 20,000. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnatin jihar Kano ta kara mafi ƙarancin kuɗin fansho da ake biyan ma'aikata da suka yi ritaya daga 5,000 zuwa 20,000 a wata. Shugaban ƙungiyar 'yan fansho ta Najeriya reshen jihar Kano, Sha'ibu Musa Jibrin ne ya bayyana haka a wata hira da kamfanin dillancin labaran Najeriya nan a Kano. Musa Jibrin ya ce kudirin fenshon ya biyo bayan tattaunawa tsakanin gwamnatin jihar da wakilan 'yan fensho. Ya kuma bayyana cewa gwamnatin Kano ta samu ci gaba wajen biyan basussuka, alawus alawus da sauran hakkokin 'yan fensho. Cewarsa, daga cikin bashi da aka gada wadda ya kai kusan biliyan 48.6, gwamnatin ta riga ta biya kusan biliyan 32, yayin da ake ci gaba da shirin biyan sauran bashin. Shugaban NUP ɗin ya kara da cewa gwamnatin jihar ta samu ci gaba wajen biyan fenshon wata-wata a lokaci, inda 'yan fenshon ke karɓa hakkokinsu tsakanin ranakun 23 zuwa 25 kowane wata. Hakan kuma Musa Jibrin ya yaba da matakan gwamnati na dakatar da wasu cire-cire daga fenshon 'yan ritaya, yana mai cewa matakin ya kara musu kwarin gwiwa da sauwaka musu rayuwa. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.